Duk wanda ya ce shi almajirin Shehu ne, za mu duba mu gani yana bin Shehu. In baya kan hanyar Shehu, ƙarya ke, shi ba almajirin Shehu ba ne. Duk masu cewa su yan haƙiƙa ne, suna kwana da matan mutane, suna kwana da matan banza, wai ba komai su yi tarbiyya su, ƙarya suke yi. Ba ruwan Shehu da su, ba ruwan Shehu da su, ba ruwan su da Shehu. Shi mutumin da baka bin hanyarsa, kai mabiyinsa ne? Ya yi wata hanya, kai ka yi ta hagu. Saboda haka muke gaya mutane a fili, magajen hakika ba sa cikin ɗariƙar Tijjaniya, ba sa cikin ɗariƙar Tijjaniya. Tunda suka halatta haramun, suka ce haramun halal ne, musuluncin ba su fita sun bashi. Ita Tijjaniya ba ta da wani abu wanda ta kawo sabo sai guda huɗu. Guda huɗu. Ɗaya shine sunansa lazimi, ɗaya sunansa wazifa, ɗaya sunansa zikirin juma'a, ɗaya kuma shine sharaɗin da sai an gaya maka ka yarda a baka, guda uku. Abin da Tijjaniya ta zo da shi sabon gina, amma maganar halal da haram, Tijjaniya nan ta samu halal da haram, nan take bin su, bata kawo nata ba, bata canja wanda ta tarar ba. Duk wanda ya canja haramun ya ce halal ne, ya ridda, ya karyata Alqur'ani, ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi.